Hello guys, barkanmu da saduwa a Hausa Code Academy.
Wannan bidiyon zai zama general revision a class namu na Microsoft Office Word. So ban taɓa yin bidiyo akan Word ba, amma saboda ɗalibanmu wanda suke da exams, so shi yasa zan ɗan yi revising ɗin wasu 'yan ƙananun abubuwa cikin Microsoft Office Word. Farko idan ka buɗe Word, haka zai buɗe maka. Idan kana so ka shiga sabon aiki, wannan blank document ɗin za ka shiga. Wa'innan recent ɗin sune ayyukan da ka ɗan yi. So idan ka yi clicking akan na farko, zai buɗe maka. So in aikin ya buɗe kamar haka, haka cikin Microsoft Office Word yake. So a cikinsa akwai tab, ana kiran wa'innan tab. Tab ɗinka na farko shine file, shine wannan inda muka baro kenan. A cikin file ɗinka mai suna, sorry, tab ɗinka mai suna file, akwai new, akwai open, akwai share, yadda ake sharing aiki. Akwai wasu advanced features ɗin Microsoft Office Word, su ne wa'innan ɗin nan, get add-ins ɗin. Su info, save, wajen saving, wajen printing, wa'innan su ne kayayyakin da suke cikin file ɗinka. Ka taking note ɗinsu, abubuwan da suke cikin file tab ɗinka. Idan aka zo home kuma, wa'innan su ne kayayyakin cikinsa. Akwai na farko a nan paste, akwai wa'innan, wannan zan gwada muku aikinsa. Wannan copy ne, wannan cut ne. Ga paste dama mun yi magana akai. Wannan wani aiki yake wanda zan gwada muku aikin. So yanzu misali dai tukun na farko, idan ka yi rubutu a Microsoft Office Word, misali ka rubuta cewa "The students are ready for the revision class." Idan ka rubuta wannan rubutun, in kana so rubutun nan yayi baƙi, in kai highlighting nashi haka, Control B ake dannawa. Control, hannunka na kan control, sai ka danna B. Yadda ake highlighting kenan, yadda ake sa rubutu ya baƙi kenan. Bari in rubuta a sama a nan, in ce control plus B, yayi baƙi kenan. Idan rubutun ya baƙi, in kai highlighting nashi, yadda ake highlighting na duka rubutu ana kiransa selecting. Yadda ake selecting na duka rubutu, Control A ake dannawa. Shine ka yi selecting duka. In kuma rubutun suna da yawa, kana so ka yi selecting zallan wani ka bar wani. Yanzu misali bari in yi haka. In na yi highlighting wannan, danna, in ka danna Control C, ga wajen copy a sama a nan, wajen takarda paper guda biyun nan. In ka danna shi haka, ka yi copy. In kana so ka yi pasting, in ka zo nan ka sauka ƙasa, ga paste a gefen shi inda mouse ɗina yake. In ka danna paste haka, in ka danna shi ka manna. In ka sake dannawa, ka sake mannawa, ka sake mannawa. So yanzu a nan idan kuma kana so ka bi shortcut, za a iya tambayan ka shortcut. Shortcut ɗin shine Control V. In ka yi highlighting haka, in ka danna wannan, in zallan wannan nake so na kwafa, da ka iya danna shift sai ka danna arrow key ɗinka. Arrow key ɗinka ana highlighting da su. Wani hanya ne na yin highlighting. Shi ma wannan yana da kyau ka kula da shi. In ka danna shift sai ka danna arrow, ko mai kallon gaba ko mai kallon baya. In mai kallon baya ne, ga aikin da yake, shi zai ɗauko daga nan gefen ne. Arrow yana dawo da kai haka. Hannunka na kan shift, arrow kuma na dawo da kai baya. So in kuma sama ne ma, arrow key na sama zai maka wannan aikin. So yanzu idan ka yi highlighting wannan aikin haka, sai ka danna Control C. Control C copy kenan kake. Control C ka yi copy, Control V kuma ka manna. Bari in rubuta nan Control C to copy. Wannan shine shortcut. Control V kuma to paste. So yanzu a nan wannan rubutun, idan na yi highlighting nashi haka, ina so in sa masa kala, sai na zo nan wajen sai na sa masa kala ja. Sai na zo nan wajen na sa masa baya kuma yellow haka, na sa masa baya yellow sa, bayan sa ya zama yellow. In ina so in yi wa wannan rubutun, in yi wa wannan, in yi wa wannan, bari ku kalli me zan yi. In na yi highlighting ɗin shi na farkon, kana highlighting na sai ka zo ka taɓa wannan abu kaman abun shara ɗin. Ɗazu na ce zan faɗa muku aikinsa. In ka taɓa abu mai kaman abun sharan nan, sai ka zo nan. Kana zuwa na biyu, in ka taɓa shi haka, sai ka yi highlighting nashi. Bari in koma Control Z. Control Z shine undo. Control Z shine undo. Hanyar da ake yin undo banda Control Z gashi a sama, wannan arrow da ya kalla baya. So hanyar da ake yi kenan. Da ka iya danna wannan arrow da ya kalla baya haka, kun ga ya cire, undo ne. Ga redo kuma. In da ka yi amfani da control key kuma, bari mu rubuta shortcut. Shortcut a nan wajen na undo and redo.
And redo shine control Z, undo kenan. Redo kuma control Y. So shortcut ɗinsu kenan. To yanzu a nan wajen idan kai haka, kai control Z, ka dawo baya, control Z, ina sake cire wa'innan abubuwan. So yanzu daga nan in na yi control Y zai sake dawo da su ne. Shi ɗaya ya komar da kai baya ne, ɗaya kuma ya dawo da kai inda ka fito. Undo da redo kenan. Shortcut key ɗinsu wannan a zahiri kuma in ba shortcut ba nan ake daddannawa wannan wayannan wajajen. Wannan arrow da ya kalla baya da arrow da ya kalla gaba ɗin. So yanzu a nan idan kai highlighting wannan aikin kan haka, sai ka danna wannan abun shara ɗin kaman faka ɗin, sai ka zo nan sai ka riƙe abun haka, sai ka riƙe right click ɗinka. In ka riƙe shi haka duka kun ga zai sa masa. So aikin shi kenan shi wannan mai kaman tsintsiyan sharan. In ka sake danna shi haka a nan, ka sake ɗauko shi sai ka sake haka. Gashi nan shi aikinsa kenan zai manna maka. So aikinsa na faɗa aikin wayannan duka. So idan kana so ka yi rubutu ya ɗan kwanta kuma ya karkace a kwance, ga wani abun da nake so na faɗa mai amfani. By default shine idan ka shiga a normal ba tare da ka canza komai ba, Microsoft Office Word wannan shine kalan rubutun da take kawo font ɗinka. Font ɗin yana zuwa a Calibri ne. Kun ga sunan font ɗin Calibri by default kenan. In ka zo ka canza, za ka iya canzawa ka mai da shi Times New Roman. Times New Roman a nan. So na mai da shi Times New Roman. Ya sake ɓacewa ne, so gashi nan ya koma Times New Roman. By default kuma, by default a normal in ka shiga Microsoft Office Word ɗinka, size ɗin rubutunka 11 ne. Font size, wannan font sunansa font, kalan style na rubutu kenan. Shi kuma girman rubutu sunansa font size. So by default font size ɗinka 11 ne, amma da ka iya mai da shi har haka misali. So wannan yadda yake kenan. A cikin home tab ɗinka kana da su bold nan, in kai highlighting, selecting kenan, kai selecting iya wannan, ka zo ka danna I ɗin nan, rubutun zai karkace, zai kwanta. Control ɗin da ake danna wajen yin haka shine control plus I. Hannunka na kan control sai ka danna I, shine karkace. Underline kuma in kana so ka yi wa rubutun underline, shi kuma control plus U, haka ake dannawa. Underline equal to control plus U. So shine shortcut. A zahiri kuma nan ake dannawa. So ga shortcut ga zahiri. A cikinsu duka akwai wajen sa background color kamar yadda na yi wancan yellow. Muka yi wannan yellow, za mu iya zuwa mu canza masa kala. Kun ga ya koma green. Ga wajen sa kalar rubutu. Nan wajen idan kai highlighting dukansu haka, in kai, bari in cire wannan abu. In kai highlighting dukansu haka, sai ka danna control E, rubutun ya dawo tsakiya. Shine amfa ka danna nan kenan. Yanzu a nan in ka danna wannan, rubutun ka ya dawo nan gefen. In ka danna wannan ya dawo nan, in ka danna nan ya dawo can. To control key da ake danna shine control E ya dawo tsakiya, control R gefen dama, right kenan, right hand side. Sai control L left hand side kenan. Control L ya dawo gefen hagu, left kenan. Control R right hand side, control E kuma tsakiya. Da fatan an fahimci wannan. A cikin insert ɗinkan nan kuma, bari mu duba me insert yake da shi. Insert ɗinka kuma ana iya sa hoto, za ka iya sa table. Idan ka zo nan ka yi clicking, za ka iya sa table haka a cikin insert ɗinka. Ka sa table, mun gwada yadda ake sa table a class ɗinmu, mun ci hanyar sa table da ɗan yawa. Za ka iya bi ta wannan method ɗin, ko kuma ka zo ka shiga insert ta nan. In ka shiga ka zaɓa column, ina son column guda shida, ina son row guda uku. Ka zo ka danna OK, so zai fito haka. Idan ya fito haka a nan wajen, in kana so ka haɗa wannan cell ɗin, nan cell ɗin da nan da nan, ka yi merging ɗinsu yadda ake merging haka ne. In ka danna left click sai ka ja wannan haka, ka yi highlighting, ka yi selecting nasu duka. Sai ka zo ka danna left click sai ya kawo maka option. In ya kawo option, ga inda aka rubuta merge cells ɗin nan, merge cells, kun ga ya haɗa su duka. So misali sai ka rubuta exams times table misali. So ana iya wannan kenan yadda ake merging. Bari in dawo nan in cire wannan alaman. Mu bar shi a no color, ba color. So wannan kenan. Idan ka fahimci wannan sai mu je na gaba. A ciki kuma a cikin insert tab ɗinka, wannan tab ne, a cikinsa ana iya sa hoto. Bayan ka iya sa table ana iya sa hoto. In ka zo nan ka sa hoto, za ka iya sa from device daga cikin kwamfutan kenan.
Ina son ɗauko hoto ne daga cikin wannan kwamfuta. So duka wa'innan da sa table, da sa hoto, da zana shape, da su word art a nan wajen, da page number, da header, da footer, duka ana samun su ne a cikin insert tab. So yanzu a nan yanzu zan ɗauko daga cikin screenshots ina. Ina so in sa hoto daga cikin screenshots. Sai in zo in ɗan yi ƙasa in zaɓo wani hoto dai haka, kowane iri ma dai. So let's say in ɗauka wannan hoton. So na ɗauka wannan hoton na sa shi, bari ku kalla yanzu zai zo. So ya riga da ya zo hoton, ga hoton a nan. Na kawo hoto, za ka iya rage girman hoto, za ka iya ragewa ko ka wannan. Duka waɗannan abubuwan da nake ku kalle su da kyau ku fahimce su, suna da amfani sosai. So a cikin insert kenan. Sa'an nan kuma a cikin ga a wajen ga footer nan, wannan header ɗin, me aikin header? Header yana kawo rubutu a sama ne. Yana kawo rubutu a sama ne. Bari mu yi clicking ɗin shi ya gama searching ɗin shi, ku kalla me zai nuna. So kun ga header, sai ka zaɓa a sama a gefen hagu, a sama a gefen dama, a sama a ina, sai ka zaɓa. Wannan aikin header kenan. In ka danna shi haka zai kawo maka. Misali sai mu sa government property. So wannan dai ba shi nake so na yi ba yanzu, amma dai haka yake zuwa, header a sama yake zuwa. Footer kuma bari mu sake dawo insert. Footer kuma gashi nan, shi kuma a ƙasa yake zuwa. Wannan page number duka ana samun wa'innan da su word art. Duka ana samun su a ina ne? Duka ana samun su a cikin insert tab ne. So in ka sa shi, bari kalli yadda zai fito. Kun gan shi a nan? Gashi a nan wajen. So wannan kenan. Wannan bamu da ke shi. Idan ka shiga draw ɗinka kuma, wannan tab ɗin draw ɗin, muna duba menene a cikin kowanne. So a cikin draw tab ɗinka kuma kayayyakin zane ne. Idan ka tafi design tab ɗinka, a cikin design tab akwai theme, kalan yadda kake so rubutu ya tsaru akan paper. Inda a ce wannan rubutu ne zalla ba su hotuna ba, in kana danna za ka kalli yadda zai ke caccanza kan abubuwan. In kun lura a nan ma yana ɗan canza musu yanayi kaɗan. Misali yanzu bari in gwada Control N in shiga sabon paper. Control N shine sabon paper. Sai in sa equal to ne ko round open bracket close bracket. So yanzu wannan text ɗin, yanzu mu ɗauka da wannan text ɗin nake so na yi misali. So yanzu a nan idan muka zo nan haka sama, na yi highlighting wannan rubutun, Control A is okay, sai ka zo ka shiga design tab ɗinka a sama, bari ku kalla. Yanzu muka yi clicking, kun ga yadda rubutun ya canza? Kun ga yadda rubutun ya canza? Kuna lura? So wannan shi kuma aikinsa kenan. A cikin tab ɗinsa ake samu. Ga page color, har da yadda ake sa page color. Sorry, ba page color ba nan wajen yake ba. Ga page color shine wannan na ƙarshen, ba wannan color ɗin ba. Wannan na ƙarshen shine page color. Idan ka zo ka samu wani kala haka, yes, wannan color ya ɗan yi kyau. Let's say wannan color ka sa masa shine page color ɗinka. Kuma a cikin still design tab ake samun watermark. Idan ka zo kai clicking akan wannan, in ka danna wannan confidential ɗin, kana clicking yadda ya fito haka anan, haka zai fito maka anan. Bari ku kalla, kun gan shi a ƙasa? Haka ya fito. Idan kana so ka cire shi, ba shi kake so ba, kana so ka rubuta da kanka ne, sai ka zo can ƙasa ga an rubuta remove watermark, sai ka cire. Watermark ya tafi. In kana so ka sa watermark naka na kanka, sai ka zo ka shiga inda aka sa custom watermark nan. In ka danna custom watermark, sai ya tambaye ka no watermark, ba watermark, a'a. Hoto ne kake so ka sa a mazamin watermark ɗinka? Ba hoto ba ne, text ne, sai ka danna text, rubutu. Sai ka yi rubutu, sai mu rubuta misali basic, sorry, basic computer. In ka rubuta basic computer shine, in ka danna OK, shikenan, kun gani ya fitar mana da basic computer a mazamin watermark ɗinmu. So watermark shi ma ana samun sa a cikin design tab ne. So idan da ka yi printing na rubutu, in ka yi Control P, shortcut kenan, Control P. So in ka zo nan wajen printing haka, a nan wajen printing in ka zaɓa sunan printer ka a nan, in ka zo ka sa print all pages, in paper sun kai su 100 duka za su fito. A nan in ka sa print one side, abinda kake nufi print one side shine computer printer na in zai printing yana fitarwa a zallan gaban paper, bari na fitarwa a rubutu a gaba da baya ba, zallan gaba ne. Amma in ka zo nan ka canza ya koma print on both side, sai ya ce wai manually print on both side, yana nufin wai kai zaka na juya paper amma dai zai na yin gaba da baya. So wannan duk ba case bane. Printing gaba da baya sai ka canza daga both side ya koma print on both side, shine zai ke kawo maka a printing a gaba da kuma a baya. So yanzu anan idan kuma kana so ka canza paper ya zama a kwance, a cikin layout ɗinka a nan wajen layout nan, layout, Akwai inda aka sa orientation. Orientation ɗinka, in ka mai da shi landscape, paper zai kwanta. So ana samun wajen mai da paper a kwance ko a tsaye a cikin wani tab ne? A cikin layout. So gashi nan, a kwance shine wannan landscape ɗin, a tsaye kuma shine wannan. Sa'annan size ɗin paper ka duka ana samun su a cikin layout ne. Size ɗin paper ka, so misali paper ka kana so A4 ne, dama normally A4 ne, so haka zai dawo. Idan kana son rubutu ya zo maka a column guda biyu, a column guda biyu, in rubutun da yawa ne, zai mai da shi ya koma irin yadda yake a na jarida ɗin nan. So wannan kenan. Idan ka fahimci wannan, a taƙaice mun yi revision akan Microsoft Office Word. Abin da ya fi dacewa ka lura shine ka sani ya ake yin abun a normal, ya ake bin shortcut key a yi shi. In ka fahimci wannan, shi kenan. So a nan zan kawo ƙarshen wannan bidiyon. In ka ga wannan bidiyon har yanzu, ka min liking na bidiyon kuma ka yi subscribing wa channel ɗinmu. Mun gode.